Ake kome?
Da Allah sauke ni.
Kamar ya zo da Allah ki sauke ta. A'a, menene?
Lafiya.
Wayo Allah.
Rasuwa aka yi?
Ba wani rasuwa da aka yi.
Kama mata.
Wannan dongali haka?
Wayo.
Mutuwa aka yi?
Yaya. Ai duk na kwaso kayan.
Menene?
Ya riga ya sako ni, ni kuma na dawo gidan yayana.
An sake ni nima. Na ce an sake ni nima. Tunda dai gaskiyar magana rayuwa ba za a yi haƙuri ba. Ni ma fa ba zai yi zo a zo fa a zauna fa a yi ɗa kwance uwa kwance fa ba zai yiwu ba. Ni ma ina ta kaina wai ya sako ta. To Eh?
Yaya. Ko kunun kanwa ne wallahi zan sha tun da gidanmu ne.
Kiwa mutane shiru.
Yawwa.
Haka ake yi?
Ke ba za ki yi haƙurin rayuwa To in ba ma mai garin ba waye zai iya zama da wannan?
Ba za ki ce a komar da ke ba?
To saboda haka abin da za mu yi da ke.
Eh.
Zan je in ba a san menene dalili.
Ya fi.
Saboda ba zai yiwu in yanke hukunci ba ban yi bincike ba.
Haka ne sosai.
Ba na yi.
Eh.
Haramun ne.
Haka ne.
Ka zo ka yanke hukuncin abin da baka ji ba baka gani ba.
Gaskiya.
Ka yanke ɗanyen hukunci.
Gaskiya.
Kada na zarge shi.
Gaskiya.
Ko kuma ita in zarge ta. A'a, ana so ka yi ka zuba ka gani yauwa ka gane menene yake ciki.
To.
Ka zo ka yi bincike na gaskiya.
To.
Shi yasa Zan je.
Dan Allah ka je. Dan Allah mai gida ka yi haƙuri, idan ka je kar ka yi faɗa. Ko ma mai ice maka kawai ka yi amfani da shi ka ɗauko ta ne mu samu maida.
Ya faɗa kama take.
Yawwa. In ta kama ma kar ka yi ta. Ka yi haƙuri.
Yanzu idan na je na tare tsohona ya zaga zan ƙyale ne? Za ka yi mun komai amma in ka zagi tsohona. In ka zagi tsohona ni ma sai in mulmula.
Za ma ka ji yaya.
Zagi tsohona sai in mulmulo in mulmula ni ma.
Ba fa na son irin halin nan naki fa. Ba fa na son haka fa.
Dan Allah ki taya ni mu tafi.
Wallahi sai kin koma. Komawa kan ya zama dole.
Ina nan wallahi ko garin rogo kuke ci sai na ci, gidan yayana ne.
Eh, mu je, komawa zaki koma dole.
Ni ko ina so ina taya ki aiki amma ki ba kya so.
To ya za in baki aiki wannan jikin naki ya lalace? Mai gida ya sake karo min kishiya da za ta dinga sa min hannu a ido. Kin ga ke kina da hankali. Wannan kuma ta yi tsare tsare tana tsaye a kaina tana jira in dafa in ba ta cikin hannun iya sawa.
Eh, ɗin. Ba dole ba, ai gidan yayana ne.
Gaskiyanki naki.
Ah.
Kin san me yake bani mamaki?
Gidan yayanki ne haka kike yi a gidan mijin naki?
A ni ban ci haka nake ba.
To tunda za mu dafa mu ba yayanki ai dole mu baki ke ma.
Kin san abin da ke bani mamaki?
Amma dai sunkuyo ki sa hannunki.
Wallahi ba zan sa.
Tuntuni haka kike zama da ita da wannan bakin bakin?
Kwalliya ce ko. Allah.
Mai garin?
A ni ban ci haka nake mai bai na ruwanku. Kowa ya zauna da mijin shi.
Ke dai a dafa ki ci ko?
Insha Allah.
Za mu mai da ke insha Allah komawa zaki ba ni son ganin ki a waje.
In koma ina?
Koma ko?
Gidan mijinki.
To,
Zan koya.
Zaki.
Ni dai kafin ki tafi zan koya miki wannan kwalliya yayin da nake ma yayi.
Kenan ke ma za ki koya min. Ni ban iya.
Kai, kai, kai.
Gida.
Haba.
Mai gida, sannu da zuwa.
San da zuwa mai gida.
Sannu yaya.
Mai gida ka je ka ga mai garin lafiya ne ko?
Na je na gan shi.
Bismillah.
Mara kunya fitsararriya. Ke hakkin ki dube ni, ki kalle ni ki ce me? Ki je ki riƙa zagin mijinki, kina aibata shi. Har da sun ambato sunan mahaifinsa kina luƙa masa zagi.
Zaki me?
Yaya jana yayi.
Zaki ya kai
Ki riƙa kutuntuma wa mijinki zagi. Duk macen da take son ta ga albarka, take so ta gama lafiya, to dole ta biyayya ga mijinta. Yadda za ta biyayya ga mahaifinta haka za ta yi biyayya ga mijinta in tana son gama lafiya. Amma mutuniyar wofi ki je ki samu mijinki ki riƙa luƙa masa zagi, ki riƙa kutuntuma masa zagi.
Yan nan daman haka kika ke ce da laifi kika zo gidan nan kika dinga zuba mana ƙarya kina kuka cewa shi ya da keke yana zagin iyayenki, ashe ke kike zagin shi?
Yanzu da Allah ku tattara ta zo ta shirya ta koma.
A tafiya ya zama dole.
Dan Allah yaya, dan Allah ka in koma dan Allah.
Wasa nake
Wallahi kokon gidan nan ya fi daɗi dan Allah, kokon gidan nan ya fi daɗi dan Allah.
Daga nan sai gidan.
Kai, kai, ya isa. Tunda har ba za ki ji magana ta ba, akwai allura ta hankalojin da ta nutsonojin sai a danne min ke yanzu nan tsira miki in ba za ku koma gidan mijinki ba, zaɓi ɗaya, gidan miji ko allura.
Yawwa. Za ki je?
Ke, zo nan, ke. Ba ke za ki raka ta ba, ni ne zan raka ta. Ku in an jima sai ku ɗauki kayanta. In kuka ɗauki kayanta ku mayar. Ku saka ta a ɗaki. Ku yi mata zance naku na mata. Ba wanda ya shafe mu ba. Don ta zauna a gidan mijinta.
Yawwa ya fi.
Eh.
Dan Allah mai gida ku je ku dawo.
Mu je.
Dan Allah mai gida ba.
Fice ki ba mu guri.
A dawo lafiya.
Allah ya kiyaye mai gida.
Yawa kafin da ku dafa min a tama.
An gama insha Allah gashi nan ma.